Akwai matar da yanzu tsakani da Allah, idan ba a ba maza, kai dai mutum zai ji tsoron Allah ya zama ya san menene adalci. Abin da ya fi dacewa shine kai irin na manzan Allah sallallahu alaihi, shi komi daidai yake yi. Saboda annabi sai ko abinci ya kawo sai ya raba da hannunsa, sai ce kowa ta zo ta ɗauka. Shi baya ɓoye wata ya bata wani abu. Wannan abun duka yana yi akan babul ikmal ne, cika ne, amma baya cikin abin da ya zama wajibi a ce dole sai ya yi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin abubuwa har wanda Allah bai sa shi ba. Shi Allah bai ma dora masa ya rinka rabon kwana ba. Turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha, amma sai ya rinka rabon kwana, wannan shi ya so yake yi. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cika, kuma komi zai ɗauki abin da ya fi cika ne. To kowane namiji haka ake ba shawara, ka yi yanda ya cika. Amma kuma idan baka yi wannan ba, baya sa ya hana ka shiga aljanna. Shine abin da nake magana akai. Idan mutum ya zo yin aure ya zo tambaya ta, zan gaya mishi tun da farko ka ɗaura niyyar cewa za ka yi adalci, kuma duk abin da kai wa wata kai wa wata. Wannan shawara nake bashi, ba ina bashi umarni cewa Allah ya ce in gaya maka haka ba. Ku fahimci wannan, saboda yadda za ka zauna lafiya, kuma yadda kai ma a gidanka za ka iya sa doka a bi. Amma idan ka bar wannan ya zama mutlak, to wata za ta cuci wata. A cikin matanka kana da wata matar da kuka rabu da ita sai ta bar 'ya'yanka, ko kana da wata matar da ta mutu sai ta bar maka 'ya'ya, sai ɗaya daga cikinsu ce kawo 'ya'yanka in riƙe ma, ɗaya kuma ta ce ba zan riƙe 'yar wani ba. Tsakani da Allah, in kun ce irin wannan adalcin za a yi, ba a cuci wata ba? Akwai matar da idan ka yi baƙi ko su guda nawa ne, za ta iya ta hana kanta bacci, ta ta hidima, ta ce sai ta ga ta fidda kai kunya. Akwai kuma matar da ita wallahi ko kai kaɗai ma ba dole ka ci abincinta ba, sai ka ce za ka riƙa daidaita su daidai da daida. Ai shi yasa shari'a ta baka irin wannan yadda za ka yi gyara wa wanda zai sa su riƙa yin.